A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai suna Taskar Kannywood.
Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku fina-finai ƙayatattu waɗanda suke tattare da ilimi, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Wanda kuma za mu kalli tireloli, sannan ku je ku kaɗa ƙuri'anku. Duk fim ɗin da ya fi samun ƙuri'a shi za mu kalla a makon.
Haka zalika kuma shiri ne wanda yake ba ku dama domin ganawa ido da ido da waɗanda suka fito ko kuma suke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan shirye-shirye.
Kada a manta, maza ku garzaya tashar mu ta YouTube, wato Abnur Entertainment, inda za ku kaɗa ƙuri'a ku bar comment ɗinku, sannan kuma ga Facebook Har ila ma yau da Twitter wanda aka fi sani da X.
ko Instagram.
Maza jama'a, kar ku manta kuma a danna mana ƙararrawa saboda da mun sauke kir za ta sauka mu.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara. Eh.
Honey. Babe, wake up now. Good morning.
Na kaman fita za ki yi ne.
Ka manta na faɗa maka yau zan koma asibiti? Ko dai kai za ka yi man awa?
Ko in zo in kai ki ne?
No, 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 no. Kar ka damu. Zan je da kaina. Kai da baka tashi da wuri sai 10 to 11 sannan zaka ce zaka kai ni? Kar ka damu, zan hau adaidaita sahu.
Ba matsala?
Babu komai, ka more baccinka abinka. Idan na tashi dawowa zan biya gidan ƙawata Bahijja. Mu gaisa.
To, shikenan, ba matsala. Za ki iya zuwa duk inda kike son ki je. You are free.
Alright, thank you so much.
You are welcome.
I love you.
I love you too. Ba kya son dai kina takura mu.
Wannan abin da kika yi, jami'an tsaro sun yaba miki ƙwarai da gaske, daga police har mu ma masu fararen kaya. Report da ma aka aika babbar hedikwatar mu ta ƙasa, babban darakta ya ba da kyautar kuɗi naira miliyan 1 a baki saboda taimaka da kika yi wajen kama masu laifi. Wanda bayan fitowar ki, ko in ce bayan tsiranki, biki gumda bakinki ba, kin fito kin faɗa. Wanda da ana samun haka tabbas zai taimaka wajen kama masu aikata miyagun laifuka. Hafiz.
Yes, sir.
Ka same ta ta baka lambar account nata da lambar wayarta.
Okay, sir.
Sai dai kuma ni ba ni da namban waya, kuma ban da akawun, ban kuma riƙe namban kowa ba a kaina.
A ranka ya daɗe, idan za ka ba mu dama, za mu iya yin komai a yau. Sai a siya mata waya da layuka, sannan a buɗe mata account.
Yes, you can go ahead.
Thank you, sir.
Kin yi makaranta ne?
Firamare kawai na gama.
To, ina ga wannan ai ba wani abu. Za mu ɗauke ki aiki lokacin da muka tashi ɗaukar specialist ko agent, za mu baki aiki.
To, na gode yallaɓai.
Ba komai. Wannan 'yar uwarki ce?
Eh, tare da ita aka kai mu sansanin gudun hijira.
Ba damuwa. To dukkaninku dai muna da ayyukan da za mu baku. Idan mun tashi ɗaukar aiki duka za mu ɗauke ku.
To na gode, yallaɓai.
Ba Ba komai.
Mun gode sosai da.
Hafiz.
Yes, sir.
Ai sai ka je ka maida su gida ko?
Yes. Bismillah.
Yaushe ne tafiyanka Abuja?
Ai ni da ta ni ne ma. Ki ce mun zauna har tsawon sati ɗaya nan wurin.
A'a, ba ma sai an yi haka ba. Yanzu ɗin ma baka san taya aka yi na fito ba.
Yaushe kike so in dawo?
A duk lokacin da na buƙaci hakan, zan yi maka magana a inda na saba yi maka magana.
Alhamdulillah. Kin san da ba social media ban yi tunanin za mu haɗu ba? Kin san ina tunanin cewa ina chatting da irin ƙaton garadan macutan nan ne? Masu Yahoo ɗin nan?
To kai wa ya gaya maka 'yan Yahoo za su iya yaudaran kyakkyawan saurayi? Ai masu kuɗi suke damfara. Kai ma kyawunka ne yasa na biyo ka.
Alhamdulillah. Tunda kin gane ni talaka ne. Kin ga ko nawa na baki ba za ki rena ba.
Ba zan ma karɓa ba, ballantana in raina.
Na gode da girman da kika bani.
To shikenan. Sai mun yi magana. Bye.
Kin tabbatar da abu nake rubuta ba ki ɓoye komai ba?
Yes, sir. Ni ɓoye. Komai na faɗa, ban ɓoye komai ba.
Ranka daɗe, wai da ake ta kira tun ɗazu, wadda kace in an kira a kawo shi.
Ki? Rose kenan?
Yes, sir.
Zan baki waya, ki ansa. Ki ce mata cewa kin je lafiya lau.
Yes, sir.
Kuma bayan haka, kar ki nuna alamar tsoro a cikin maganarki.
Yes, sir.
You got me?
Yes, sir.
And zan baki yanzu ki receiving call ɗin. Za ki sa shi hands free.
Yes, sir. Rose.
How far?
Fine.
Where are you?
I'm in the village now.
I was expecting your call yesterday night, but you couldn't call me. Why? Na ɗauka in kin iso lafiya zaki kira ni ki ce mi ga kinan kin iso ƙauye lafiya. Shiru?
Kin san akwai gajiya, na shiga kawai na kwanta na yi bacci.
To kin san me zaki min?
No.
Kawai ki cire SIM naki daga cikin wayanki, ki kakkarya ki jefar.
Okay.
Okay, thank you.
Za mu yi tracking ɗin line ɗin yanzu yanzun nan.
Yes.
Kai, dole za a kama ni. Kawai abin da ya fi dace da ni kawai in tattaro in bar garin nan. The earlier the better.
A manyan mata na gane matacce mai barna ta ban kasa, kuma rayayye ya tashi jiki na yayi aikin ƙwarai kuma. A manyan mata na gane rabo gun mai shi ya zamo ado. A manyan mata.
Amina, ya na ga duk kin canza, me yake damunki?
Ba komai.
Amina, faɗa min gaskiya. Tun da kika dawo cikin gidan nan ban ga alamar hawaye a fuskarki ba. Amma tun jiya da su Alhaji Garzali suka zo gidan nan, nake ganin canji daga gare ki. Magana ma idan na yi miki, da ƙyar kike amsawa.
Na ce maka ba komai.
Ai, dole ne na damu, Amina. Dole ne na damu. Ko dai kin ji hirar da muka yi da su Alhaji Garzali ne? Kin ji hirar? Kin ji hirar ko? Lalle yau na san ke ma kin san na aikata. Allah. Ai na san dama dole sai asiri na ya tono.
Alhaji, Banda ni da na san wannan maganar, waye kuma ya santa a gidan nan? Yasir ya sani?
Bai sani ba.
Laila fa?
Laila ta sani. Ni na faɗa mata da kaina.
Allah sarki Laila. Shi ya sa ta kasa samun kwanciyar hankali. Domin san dama ita ba ta yadda da wannan bidiyon da aka sake yi ba. Astaghfirullah. Allah ka yafe wa mijina. Allah ka yafe mishi wannan babban kuskuren da ya aikata.
Don Allah zan roƙe ki wata alfarma. Ko da za ki tafi ki bar ni, a duk lokacin da kika ji ba ni da lafiya ki dawo, domin na sanar da Laila ni ina so in mutu a hannunki saboda kin zauna da ni da amana da kuma ƙauna.
Alhaji, babu inda zan je in bakka, ina tare da kai.
Amina, ban cancanci hakan ba. Barin nawa shi ya fi a kan ki zauna tare da ni kina ƙyamata.
Ba zan taɓa ƙyamatar ka ba. Ba zan taɓa ƙyamatar ka ba Alhaji, ina nan ba zan taɓa canzawa daga yadda ka sanna a baya ba.
Amina, ban cancanci wannan karar ba.
Kai ne kuwa ka cancanta.
Saboda me, Amina?
Saboda ba laifin da ka aikata kaɗai na ji a hirarku ba, har da nadamar da kai. Da kuma ƙoƙarin ba za ka sake aikata hakan ba. Sannan kana ƙoƙarin gujewa muggan abokai.
Har abada ba ni ba su, kuma tsakanina da Ubangijina sai dai ibada da neman gafara.
Shi yasa na ce yanzu ne lokacin da ya kamata in zauna da kai, domin ka samu nutsuwa, ka koma ga Allah, kai ta yawaita ibada.
Insha Allahu ba zan sake saba masa ba.
Na yafe maka Alhaji, na yafe maka har abada.
Na gode Amina, na gode.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata.
My love. Yaushe za ki daina wannan tagumin ne?
To ai gwara ma matsaloli na a tagumi kawai ya tsaya ku. Ai an samu sauƙi. Baby.
Yes, sweetheart.
Ina so ka yarda da ni, sannan ka amince mini. Duk abin da na zo maka da shi, ka yarda da shi.
Wannan shine babban burina, na baki goyon baya kuma na aminta da ke duk akan duk wani abin da zaki yi, muddin abin ba zai cutar da ke ko cutar da wani ki. Me kike so ki ci?
Kada ka damu, duk abin da zan yi alheri na gare mu.
To Allah ya samu dace.
Ya waya nan ne? Ina zuwa bari.
Da abin da zai faru.
Nushi na ajali ne, ban wasa da sana'a.
Wallahi baka isa ka fitar da ni ba.
Ka kama mahangulba.
Kai din banza.
Zan maka mahangulba.
To shikenan.
Zan ma mahangulba. Fita.
Na dai gaya maka wallahi.
Fita, fita.
Ya haka?
Yawwa, yawwa Alhaji. Yawwa Alhaji.
Wannan mutum ne ba.
Ya abin da za a yi a waje za ku zo ta cikin falo ku zo kuna mana irin wannan shirman a ce a tsakar falo dan Allah da Annabi. Kuma ku ga ku ba yara ba.
Ina zaune ko ta na. Ya kwankwasa na buɗe. Kawai sai shigo da na kare.
Alhaji.
Ni kuma na biyo shi.
Alhaji, bakin cikinsa na sani, in tsayawa ne in ma bayani ba zai banni in shigo ba. Ba ƙara yanzu kun gan mu ba gaba ɗaya.
A nan zan fasa dukan ka ne?
Ya haƙuri.
To an ce kai haƙuri.
Koma kan aikinka.
Kin wuce na haji. Allah ya ƙara zama gatanki.
Hajiya, ku yi haƙuri, na faɗo muku bakatatan.
Daidai ne abin da kai yanzu za ka zo kawai hakan nan ka shiga cikin gida babu sallama babu komai. Yanzu da akwai jami'an tsaro fa da sun jima ciwo a banza.
Hajiya, in ba hakan ne ba, ba yadda za a yi in zo nan wurin. Saboda Allah, saboda Annaba, a ce kamar ni ina mijin Karima mataimaki yake in zo wani katon banza katon wofi Alhaji a ce ya hana ni shigowa nan saboda Allah, saboda ai in an ga wata a gazara duk abin da za a yi ma Karima a gidan nan ni ma ai za a iya mani.
Yanzu kai fi sabilillah da kai da Karima duk ɗaya ne a gaya ma? Ita kanta Karima za ta zo gidan nan sai ta nemi izini take zuwa, ba haka kawai take zuwa ba.
Yawwa Alhaji, ya haƙuri.
Baban Audu, menene ke tafe da kai?
Hajiya, zuwa ne in maki tuni. Saboda na san kawaici irin na Karima ba za ta tuna maki ba akan alkawarin da kika yi mani na jari. Wallahi Hajiya, noma zan yi. Ina da gona ta katuwa. Ni na san in aka bani ɗan abin da zan juya zuwa zan yi lafiya lau. Alhaji, a taimaka mu.
To babu damuwa, bari sai mun kira Karima sai ta zo.
Ka je waje ka jira Karima waje.
Na'am?
Eh.
Yallaɓai, wannan mahaukacin mai gadin naka wallahi tallahi in na fita banka na zai waje ya rufe gidan, ka gani kuma tafiya ba ta rana ba.
Shikenan, zauna a nan, bari Kariman ta zo.
Yawwa Hajiya, Allah ya maki albarka.
Ya Ka sau.
Allah ya saka.
Waɗannan suna da matsala wallahi.
Ya ya shigo.
Hajiya, lallashe shi, lallashe shi.
Kawai cikin
Muna zuwa, bari Kariman ta shigo.
Zo ku taimaka ne rigima a cikin.
Ya.
Haba malam. Wannan wani irin zubar wa kai mutunci ne. Fi sabilillahi ka ɗauki gaban ga taho gidan nan kuma ba za ka gaya mun ba.
Haba Karima. Wallahi Karima, ban tsammani haka a gure ki ba. Ni fa neman taimako na zo yi, ba fasata ba. Kai ar. Hajiya, ni ne bakonki. Rabu da ita dan Allah ki saurare ni.
Ki yi haƙuri Karima, ai ba ma laifi ba ne ba, ba wani abu ba ne. Baban Audu, kai a tunaninka, ko in ce Karima, nawa kike gani idan aka ba wa Baban Audu zai iya taimaka masa ya ga ya ɗan farfaɗo a kasuwancin shi?
Hajiya, wani irin taimako kuma za a masa bayan ga halin da muke ciki a ofis, an sace kuɗi? Sai a bari idan Allah ya bayyana wanda suka saci kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima? Wallahi Karima, ban tsammani wannan a gunki ba. Tambaya fa aka yi maki mai sauƙi ki ba da ansa. Karima, sai ki ɗauko wani zance? Hajiya, ni ne baƙonki. Rabu da ita, ki tambaye ni mai shawara ni da ke. Abinda Allah ya ci da nake bani.
To, Baban Audu, nawa kake tunani idan aka baka zai iya taimaka, ko in ce maka 200,000 ya yi maka?
200? Wallahi Hajiya zai yi. Ga kuɗin taki, ga na 'yan barema. Aiki lafiya lau, sai na noma abin da za mu ci, na noma na kasuwa. Hajiya, Allah ya saka maki da alheri.
To alhamdulillah. Na ma ƙara maka 50,000.
Ya?
Insha Allah.
Hajiya, na gode.
Sannan ta baka 250, ma zan ƙara ma 100,000 ka ƙara.
Kuduma bura wai.
Me haka?
Alhaji, ka gafarce ni. Astaghfirullah, astaghfirullah, wallahi daɗi ne sabatul kalamin. Na rantse da Allah 350,000 ni da talauci har abada. Dan zan yi noma har in ba wani zakka.
Alo? Na'am? Rose ɗin? Tana hannu? Inna lillahi. To ku riƙe ta kawai. A ci gaba da bincike. Allah ya kyauta.
Hajiya, menene?
Rose ne. Kuɗin nan gaba ɗaya wai sun haɗa takardun na boge, sai suka yi photocopy ɗin da shi suka dinga karɓan kuɗaɗen. Suka je suka ciro.
Wallahi Hajiya, mu ma a ofisin nan wallahi mun ɗaura zargin mu akan ta, kawai ba mu da bakin yin magana ne muka yi haƙuri.
Ma ki gaya mata fa su ku su sake ta.
Kuɗin da aka sace ne aka gani? Ka ji ko? Alhaji, ka ji ko? Hajiya, ki tawassali da alherin da kika yi mun. Kin ga tun yanzu Allah ya bayyana ɓarawanki, to saura munafukai.
Karima za ta aiko maka
Eh?
Manyan mata, manyan mata.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai suna Taskar Kannywood.
Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku fina-finai ƙayatattu waɗanda suke tattare da ilimi, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Wanda kuma za mu kalli tireloli, sannan ku je ku kaɗa ƙuri'anku. Duk fim ɗin da ya fi samun ƙuri'a shi za mu kalla a makon.
Haka zalika kuma shiri ne wanda yake ba ku dama domin ganawa ido da ido da waɗanda suka fito ko kuma suke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan shirye-shirye.
Kada a manta, maza ku garzaya tashar mu ta YouTube, wato Abnur Entertainment, inda za ku kaɗa ƙuri'a ku bar comment ɗinku, sannan kuma ga Facebook Har ila ma yau da Twitter wanda aka fi sani da X.
ko Instagram.
Maza jama'a, kar ku manta kuma a danna mana ƙararrawa, saboda da mun sauke kir za ta sauka mu.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Manyan mata, manyan mata.
Tunda kuma an san laifinku, za mu rubuta, za mu tura ku kotu. Amma idan da akwai wasu kuɗaɗen, ku dawo da su, ko za ku samu sauƙin hukunci a kotu.
Ni nawa suna nan, kuɗin mota kawai na yi da su.
Akwai 500,000 da na kashe a cikin kuɗin nan.
Yallaɓai, ita ce ta saka ni. Haƙuri a sake ni.
To ke lokacin da saka ki baki san sata za a yi ba?
Na sani, but.
But. Shikenan.
Sir.
Any other thing?
Yes, there is another thing.
Okay.
Ina son haɗa ni ne da boss ɗina Laila. Ina son yi magana da ita.
Me yake mata?
Ina son roƙe ta ne ta yafe min saboda bayan wannan na taɓa yi mata wani laifi. A dalilin haka ya sa aka yi wa babanta sharri. Na zaɓe ne in yi confessing, kowane hukunci ya dace a mun a mun.
A manyan mata na gane amana ba ta nan ta kurkusa. A manyan mata na gane kuɗi na kai bawa cikin wuta. A manyan mata.
Samira, idan kina da wata matsala ki kira.
To na gode sosai yallaɓai.
Ki kira ni da sunana mana.
To ai ban san sunan ba.
Sunana Hafiz.
To Hafiz.
Da Allah idan ba wani damuwa zan dinga zuwa ina duba ki lokaci zuwa lokaci.
To Hafiz.
Baki tambayi dalili ba.
Eh to ina ganin kamar ko don saboda sabon da muka yi kuma mun yi tafiya tare mun dawo tare.
Samira, ba iya wannan ba ne. Sannan kuma zuciyata ba iya saba wanda ta yi da ke kaɗai ba ne. Zuciyata ta kamu da sanki.
Ni?
Eh ke.
To kuna ji? Bara in shiga ciki sai in bar ku soyayya da kyau.
Kinga, ba tafiya zaki ba, kamata ya ki tsaya ki taya ni yaƙin neman soyayya.
Haba Hafiz. Wani irin taya ka neman wata soyayya? Ni da nake neman miji ido a rufe ko da mai sharan kasuwa ne?
Samira, kin fi ƙarfin haka. Kar ki mai da kanki ba kowa ba. Kar ki manta ke kyakkyawa ce, kuma ke jaruma ce. Sannan kin cancanci kowane ɗa namiji a rayuwa.
Iyayena sun rasu Hafiz, ba ni da kowa. Kuma sannan gashi ni ko makaranta ma ban yi ba.
Zan zama gatanki, zan zama ni ne mahaifiyarki kuma ni ne mahaifinki. In dai kuma maganan karatu ne, zan ɗauki nauyin karatunki daga nan har ki zama profesa. In dai kina da niyyar yi, in Allah ya yarda, in Allah ya sa mana da tsawon rai.
Tari? Gaskiya. Gaskiya. In ka koma ka yi ajiye wannan motan. In ya so ni in zan fito zan dinga hawa a daidaita sahu sai ya kai ni sai ya dawo da ni. Ka ji?
To, da abin da kika ce haka zai faru.
Yawwa to.
To menene riba haka Karima? Ke da Allah ya ba wa matsayi an baki mota ta zo har gida ta ɗauke ki ta kai ki ta dawo da ke. Saboda wahalar da kai kuma ki riƙa bin a daidaita sahu.
Malam, to wane riba ne a ciki? Malam, ba na so ne koyaushe a ce an kawo ni da babban mota an zo an ɗauke ni an fita da ni. Shikenan sai kaga an samu abun maimaitawa a anguwa.
Kak! Kak! Yanzu ke wannan gulma ce kaɗai take damun ki. Ni dan Allah dan Annabi ki mashi izini ni ya riƙa zuwa yana kai ni gona yana dawowa da ni ki ga in zan korafi.
Malam, me yasa kake irin wannan maganan kaman ƙaramin yaro fi sabilillahi? Shikenan mu tarika tafi abinka.
To ni mai laifi na? To ni mai laifi na? Ni ma ai ina da haki a motar. Bari dai in shiga kada yan kuɗin in bi in ga yadda za a yi in raba ta da su. Ina jiran ki. Waya kike so ki maida ni yaro ne kamar wani ƙaramin yaro saboda Allah da Annabi? Kuɗin nan fa nawa ne. Ni aka ba kuma na faɗa abin da zan yi da su. Kuma kin zo kin kama kuɗi kin kankame kin hana ni.
Malam, na san halinka ne. Kar kuɗin ne ya zo ya lalace. Shi yasa nake so na san wani sana'a da ka fara yi.
Sai ki tambaye ni abin da zan yi da su. In za ki ban kuɗi na da Allah ki ɗauki kuɗi na ki bani.
Ko ba nawa ba ne? Karima, wallahi akan kuɗin nan zan iya kiran mahaifinki in gaya mishi cewa ni kina wulakanta na akan hakina.
A'a, haba. Haba malam. Ni akan dukiya ka haɗa ni da iyayena? Malam, amma dan Allah ina roƙonka, ka cika min alkawari kamar yadda ka ɗauka akan kuɗin nan.
Haba, duk fa abin da zan yi a gabanki zan yi a gidan nan. Zan siyo buhun taki huɗu, in sai maganin ƙwari, in sai maganin feshi. Ni ma yanzu in sa a fitar da huɗa, kan sati 3 za ki ga shuka ta tare da na jama'a. Amma za ki tsaya kina a kan idon ki zan yi komai.
To masha Allah, Allah sa sanadiyan arzikin mu kenan.
Amin masoyiya, amin masoyiya. Kin ga wannan addu'ar? In Allah ya shiga al'amarina akan kuɗin nan, ya cika mani burina akan kuɗin nan. Nan da nan za ki ga sun yalwanta. Ke, in dai arziki ya zauna, kin ga irin gidan hajiyan nan? Irin shi zan gina maki a ƙauyen nan ke ma ki fanta ba. Masoyiya ta. Shi yasa nake son ki. Da Allah ki yi haƙuri da kalamuna. Na gode.
Ah, Samira, ki ce arziki ne ya kira ki. Naira miliyan 1 kuma har da waya babba.
Gaskiya ai kin cancanci yabo, Samira. Ai dole ki burge kowa.
Gaskiya ne Samira, kin cancanci yabo sosai ma kuwa. Dole ki burge kowa.
Anti, ga ya kakan da nake baku labari.
Allah sarki baiwa Allah, sannu kin sha wahalar rayuwa.
Ai sai dai mu gode wa Allah da ya kuɓutar da mu. Amma wannan rayuwar babu komai a cikinta. Abin tsoro ce.
Gaskiya.
Duk kuɗin da aka tura min ba kuɗina ba ne. Kuɗinku ne. Duk lokacin da yaya ya shirya, za mu je a cire kuɗin a sai kayan abinci da dukkan abin da ya kamata.
A'a, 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 Samira, ba za a yi haka ba ai. Ba za a yi haka ba, wannan kuɗi naki ne ai, kin fi mu buƙatar su. Mu muna da kuɗi, kada ki damu.
Gaskiya, ki riƙe kuɗinki Samira.
Ni ba wani muhimmin abu da zan yi da shi da ya wuce ku yi amfani da shi.
To shikenan, zai amfane mu gaba ɗaya.
Samira, ashe haka kike da kyau.
Kai anti, har na kai ki?
Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara.
Zaɓe yana tafe, kuma tabbas za a yi zaɓe. Kuma idan aka zuba tabbas ni zan lashe zaɓen. Ba na shakka, ba na kuma ji na kowaye zai hana mu cin zaɓen nan. Saboda haka nake sanar da ku kowa ya zauna da shiri. Ba na tsoron kowa ko ba na shakkan kowa ko kaɗan, zan cinye zaɓe.
Alhaji Sango, ka ce ba wata barazana, bayan kuma jam'iyya ta adawa tana nan akan bakanta na tsaida Laila Tahir a matsayin 'yar takara. Wannan Laila Tahir ɗin tana da mabiya mata da matasa. Shin kana ganin wannan ba barazana ba ce a gare ka da kuma jam'iyyarka?
A'a, har yanzu yarinyar tana nan? Ai na ji ta shiru, kuma mabiya bayanta kuma sun yi shiru kamar ruwa cinye su.
Shirun da ta yi yana da nasaba ne da sharrin da aka yi wa mahaifinta na fyaɗe, kuma ana zargin kana da hannu a ciki.
Ai, har ma zagi na ake yi? To ai ni dama can ni ba na shiga wani harka na abin kunya. In ya aikata, oho, in ma bai aikata ba, oho. Amma batun ina da hannu a ciki, babu wannan magana. Kar a sani a ciki. Amma ina kira ga dukkan ƙananan hukumomin da za mu wakilta, su yi karatun ta natsu. A fitar da aya da tsakuwa. Ai Laila 'yata ce a sha'anin wannan abin na siyasa. Kuma na fi ta sanin manya da shiga da fita a wannan ƙasa tamu. Da kuma yadda za a samu dama Ai wa mazaɓa aiki ko ta halin yaya. Haka ma batun abin kunya. In ma so ƙoƙari ake yi wai a rufe jama'a da to ai Allah ya fi mu sani. Talakawa, ku san cewar kun jefa kuri'arku a gidan kunya da daraja. Kar ku bari a kai ku gidan da aka yi abin kunya. Ko ba komai saboda rayuwa.
Salamu alaikum Amir. Kana gida ne? Gani nan zuwa. Wallahi ni dai shawara na zo ka bani. So nake na dakatar da wannan abin. Ka dai ga abin da ya faru da mahaifina. Kuma ni ina tsoron wani abu ya zo ya biyo baya, wani abu ya faru da ni. Kuma mutuncin iyayena da mutuncina ya fiye min komai. Na'ima, wa'annan mutanen ba su da kirki, ba su da imani, ba su jin tsoron Allah kuma.
Gaskiya ne, ba su da tsoron Allah, musamman akan matsayinsu. Amma ya Sheik, wani shawara kake ganin ya kamata ka bata?
To, Laila, ba yin siyasa ne yake da matsala ba, illa yadda ake gudanar da siyasa a wannan ƙasa tamu shine yake da matsala. A ƙasashe da dama ana yin siyasa, kuma a yi zaɓe a ƙare lafiya ba tare da an zubar da jini ba, ko an zubar da mutunci, ko an zubar da kuɗi ba. Amma wasu 'yan siyasar mu a nan sun lalata yadda siyasa take gudana a wannan ƙasa tamu. Domin mutum domin ya ci zaɓe bai damu ya halakar da al'umma, mutane, ɗaruruwa ko dubbai don buƙatar kansa. Wani ma kuma bai damu da ya sarayar da mutuncinsa da na iyalansa ba, kuma baya ji a jikinsa cewa ya yi wani abu ba daidai ba. To haka suke ta wannan abun. Sannan kuma idan zaɓen ya zo haka suke narka dukiya su zubar da ita domin burinsu dai su ci zaɓen. Amma babban takaicin in sun ci zaɓen ba abin da za su yi wa al'umma sai dai su ba su da yunwa. To Laila, shi yasa a ƙasar nan idan an ga mai mutunci ko mai kyakkyawar zuciya yana yunƙurin ya shiga siyasa sai ka ji ana me kai ka. Kin san me yasa? Saboda munanan 'yan siyasa sun gurɓata siyasar da munanan ayyuka irin nasu.
Shi yasa kawai nake so na haƙura.
Kar ki haƙura. Gwara idan kika ci nasara, na san cewa za ki ci gaba da taimakon bayan Allah kamar yadda kika saba.
Ko ban tsaya ba, zan iya ci gaba da harkokina na taimakon da nake wa bayan Allah. A ganina mutuncin iyayena da nawa ya fiye min komai.
To, kin ga wani abin da kika faɗa shine yake nuna cewa gwara ki haƙura. Domin mutunci ki da na iyayen naki yafi. Domin su wa'annan bargurbin 'yan siyasa ba su ƙi fa su tarwatsa mutuncin naki ba kuma har su cutar da ke. To a ƙarshe dai ina baki shawara. Ki nemi zaɓin Allah. Dukkanin abin da ya biyo baya ki rungume shi hannu biyu kuma ki ta addu'a Allah zai baki nasara.
Insha Allah. Ina ga zan haƙura saboda mutuncina da mutuncin iyayena ya fiye min wannan siyasa. Salamu alaikum.
Ah. Ina kika je babu wani bayani?
Na ga kayi bacci ne shi yasa ban tashe ka ba.
Shine ba wani bayani?
Na je gidan Amir ne.
Amir.
Amir mijin Na'ima.
Okay. Shine baki sanar da ni ba kika tafi ko?
Ya haƙuri. Lafiya ƙalau. Shi yasa ma ban dame ka ba.
Ba damuwa.
Amma yanzu tunda dai ka shirya, za ka iya raka ni wani wuri.
Ina kuma zan raka ki?
Gidan Alhaji Sango.
Alhaji Sango.
To kaji, gobe in Allah ya kai mana rai iwar haka, ina cikin dangi na kai masa ziyara.
Allahu akbar. Kai, na gaya maka ni kaina inda da hali. Wallahi da na bi kamar yi ziyarar. Na daɗe ban yi ba.
Allahu akbar. Wai. Wata miyar sai a makwabta. Wannan giwan mata kuma ko 'yar gidan wace ce? Ho.
Kai. Kai. Ke.
Na.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Daga ina?
An ce gidan maman Ummatu ne in je in gaishe ta, an ce kwana biyu ba a je an gaishe ta ba.
To shikenan, jiki shiga. Wai kai, wannan ce baka sani ba, uwa ne?
Uwa.
Yar wajen yayana Sanda? Marigayi? Ai shi ne ita ka san ita ke nan ya haifa ya rasu.
Wai Sanda mai agwagi?
Kwarai da gaske.
Allahu
Ka ganta nan sha sha sha. Ka ganta shirin. Shekara 35 na gaya maka, amma yadda ka san mai shekara 50. Ko mashinshini babu. Ko zuwa kai kai tallanta wajen jama'a da mutum ya zo in ya ganta shirin ɗin nan, wallahi ba zai ƙara dawowa ba.
To amma ai na ga tabarkalla kai kuwa.
A wajen ka?
To amma ni a nan na ga ai ban ga abin raina ba, na ga ga ta kyakkyawa. A'a wallahi in dai kana neman ɗa na gari to ka auri isassa.
Kana ji ko? Ai tsakanin musadi babu wannan. Kai kani ne a wajena, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne wallahi.
Yawwa, in ka ga ta yi maka yadda ka ce ɗin nan, ka je ka nemo ɗan sadaki kawai. Ni sai in ɗaura maka aure da ita ku yi ta hira.
Mahmudu, saboda Allah wannan magana kake.
To, me za a yi?
To wallahi a cikin gidana har yanzu akwai gurbin ɗaki ɗaya tun da Zulai ta fita.
Alhamdulillah. Bari in shiga sai in kira maka ita ku zo ku daidaita tsakaninku.
Gida ya cika.
Ƙwarai da gaske.
Ni dai Mamuda in dai da gaske kuke za ku bani, ina ciki wallahi.
Na gaya maka babu wani abu, ka nemo ɗan sadaki in ɗaura maka aure da ita kai tafiyarka.
Kuma yau ni Kuma yau ni da irin wannan sa'a na fito.
Ya kuma ka zo? Haba Dauda, na ce ka tsaya a nan waje? Za mu gana ne da Alhaji a nan.
Na sani mai gida. Laila Tahir ita da mijinta su ne suka zo.
Laila wa?
Laila Tahir ita da mijinta su ne suke son ganin ka.
Yadda za a yi, ɗauke ta ka zaga da ita can. Kada ta zo kana saboda 'yan jigaliya suna nan wurin da yawa. Kad ma su ganta.
To a kai su wancan falon?
Wancan falon za ku kai ta ba.
To.
Lalle mutuwa ta cewa ne mutum.
Ai na gaya maka, billahi an yi karo da banza.
Eh?
A haba. Kai tuni. Tuni. Yanzu ka saba da za yi? Zan tashi in shiga ciki.
Eh, haka ya kamata. Sai dai na ji ka dai. Bari in ƙarasa wannan aikin fitar.
Yawa.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a Assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon shiri mai taken Taskar Kannywood, wanda zai rinka zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment.
Jini ɗaya, jini ɗaya.
Jini ɗaya ga mugu guda, zaman lafiya zaman lumana, jini ɗaya, jini ɗaya.
Ba na buƙatar taimakonka, amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin Safwa. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Ga shayi da yake na yi warming ne.
A gidana nake fa, ba za a yi min sabon abinci ba sai dai a yi warming.
To me ya same shi wannan ɗin? Da na sa baba taimaka doya da kwai.
Wa za ta yi min doya da kwai?
Baba mana.
A cikina yana ɗan murɗawa, ba sai na ci.
Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyar su ƙare shi ya saka ƙasar mu a masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsa gaba ɗaya, idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar ba, shi kaɗai kuma sai ya sata ya yi filo da shi.
Wallahi ba za su taɓa san ka ba. Ka duba fa ka ga da bazar ka suke rawa.
Me yake nufi da cewa da bazata suke rawa? Ni na musu arzikin da suke da shi? Kowane ɗan adam da kika gani da arzikin da Allah ya mishi.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai ringa kawo muku ingantattun fina-finai na Hausa masu tsayin awa 1.5 domin nishaɗantuwar.
Aminai, aminai, aminai.
Gaskiya ina zargin matata da cin amanar aurenmu.
Zargi fa kace? Irin wannan abin da kake tunani na imanin cewa wallahi ba za ta aikata ba. Wow! Oh my God! Gaskiya kina da kyau.
Ina ma akwai wata duniya da za mu rayu daga ni sai kai.
Igiyar ruwa. Igiyar ruwa.
Abba, sigari kawai yake sha kuma ya ma alƙawarin zai daina.
Na fasa ba su auren ƴata, ya je nemi wata.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji tausayina.
Ke Yasira, Fulani kunya ne da mu, kuma ba ma san abun kunya.
Allah sarki Sadiq, ko yaya zai yi rayuwa idan ba na nan?
Na daɗe ina son ga ranar aurenki. Za ki mai gurbin yayarki Hafsa.
Insha Allah.
Ka ji tsoron Allah. Bayan abin da ka aikata, na san wannan zunubin zai yi ta bibiya ku har ƙarshen rayuwar ga kunan ga duniya.
Dole ne ya taɓa mai zuciya. Mama, dan Allah ki daina kuka.
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai.
Idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, dan Allah ki ƙyale ni.
Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka.
Kai haƙuri. Me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin? Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudarin.
You're my world. You're my dream. You're my everything.
Shut up, you idiot!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Na shiga uku.
Zama da zargi. Zama da zargi.
Hello my love. Ubanki ne my love. Shegiya tsinanniya mai bin mazan mutane la'ananniya karuwa. Kar ka matsa kusa da ni.
Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Ban gane in yi haƙuri ba, kai in kai ne za ka yarda? Za ka yarda ka ci irin wannan a ce suna shigowa cikin gidanka? Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah ya tsina muku abin da ya
To ka tashi? So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai rinka zuwa muku a tashar YouTube ta Abnur Entertainment da kuma sauran gidajen talabishin, wanda ni Aminu Sharif tare da sauran abokan aiki za mu rinka gabatar muku. Me ya rage? Ku shirya tsaf domin kallon waɗannan ƙayatattun fina-finai tare da sauran shirye-shirye.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Arziki ga mai nema ba mai jahilci da yin lanka nagarta gune mazan